Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku kai tsaye a halin yanzu. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, muna tare da ciyaman na gidan damben Sokoto kuma president na ƙungiyoyin damben Najeriya, Dr. Ahmed Muhammad Lanki Sokoto, wanda kuka fi sani da ɗan Tambuwal ɗan Sokoto. Ranka ya daɗe, lokacin da ka kira taron 'yan jarida akwai wasu muka samu akwai wasu muhimman abubuwa da ke sa ka kira taron jarida. Akan wannan lokacin muke so mu ji daga bakinka, shin wannan gayyatar me ta kunsa ko kuma wane sako ne ake buƙata a isar?
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan magana da ka faɗa gaskiya ce. To dalili na na kiran ku a wannan meeting na yau shine, na ɗaya dai ina son in yi wa ilahirin musulmi na duniya da Najeriya da Sokoto murnar wannan sallah da Allah ya gwada muna. Ubangiji Allah shi albarkace mu da khairin da ke cikinta. Ubangiji Allah shi gafarta mana zunubanmu kuma shi samu cikin bayinsa waɗanda zai ‘yantawa a cikin wannan ibadar da muka yi ta layya da kuma ibadoji saboda kai muka yi Allah. Allah ka san kwaɗanmu, ka san bukatocinmu, Allah ka biya mu kowa. Abu na biyu kuma shine, a tarihi jihar Sokoto ba a taɓa damben sallah ba. To wannan dambe na sallah wanda muka shirya a nan jihar Sokoto ya fito da wasu sabbin tsare-tsare domin mu nuna ma duniya cewa muna tare da mutane domin suna da buƙata da mu. Don haka shi a dalilin da ya sa ni kira ku. Wannan wasan ta zo da shi shine waɗannan yara mun tsai da sunan tare da mu, mun hana su zuwa gidajensu, mun hana su su je su ga 'yan uwansu. Don haka menene muka tanada musu? Muna da tsari na dambe cewa duk ɗan damben da ke gidan ga wanda mun ka san ya wahala da mu, to mun mai tanadi na zai samu kuɗi ƙasa ga naira 300,000. Wannan shine tsari na mu taimake su su samu kuma su taimaki 'yan uwansu da matansu da iyayensu. That is shine za mu yi dambe na kwana 3 na barka da sallah ga mutanen Najeriya da mutanen jihar Sokoto, sannan su kuma waɗanga 'yan damben kowa shi amfana da albarkacin da a cikin wannan wasanni. So a tsarinmu na farko a Sokoto nan muna da captain, wanda a captain ɗinmu a Sokoto shine Dogon Dogon Gurmada. Ya daɗe nan, shi ke lokaci nan, kuma shi ake da shi don duk ɗan damben da muka ɗauko yanzu wanda zai zo nan shi dambe sanadin Dogo muka ɗauko shi. Don haka Dogon Dogo, ka sani, ka shirya, in ma baka sani ba, Gurmaɗa da masu supporting Dogon Dogo su sani cewa Dogon Dogo shina da dambe na naira 300,000 a nan jihar Sokoto. Damben Dogo Dogo na farko shine zai yi dambe da Junior Ramadan. Saboda shi kuma yanzu Junior Ramadan shi ke tashi a gehen arewa, ya zo mun samu dambe na kuɗi ya kai guda huɗu, ya yi nasara guda biyu, inda ya yi draw guda biyu, shi ma babu wanda ya buge shi. Don haka wannan dambe determiner ne tsakanin supporter na arewa da supporter na Gurmaɗa. Ana son damben, an yarda da damben, kowa yana so. Don haka za a yi wannan dambe tsakaninsu na naira 100,000. Wannan dambe barka da sallah ne ga gehen Jamus, barka da sallah ne a gehen Gurmaɗa. So Dogon Dogo zai yi dambe da Sakwara. Don shi ma Sakwara ya shigo jihar Sokoto, shina cikin garin Sokoto, ya ce ya zo don rashin kunyar da ya ga ana yi. Shi ya san Sokoto cewa gari ne na Jamus, gari ne na arewa. Don shi na ya sauka, shi ma ya ce duk Gurmaɗa da kudu kada wanda ya raga mishi. Don haka shi ma shina da dambe da shi da Dogon Dogo na naira 100,000.
Shi ma wannan dambe, dambe ne na barka da sallah ga mutanen Jamus da mutanen kuma Gurmaɗa. Salo ne muka shigo da shi na ɗaya dai mu baku nishaɗi, na biyu su ma 'yan damben su unhwana da abin da ake yi. Damben dogo dogo na uku shine Kwasilaye. Kowa ya san wane ne Shagon Kwasilaye. Shina cikin wanda a semi finalist da dambe mota mai girma gwamna, shina represent Wamakko Local Government, kuma shi ɗan jihar Sokoto ne, ɗan Sokoto North ne, cikin garin Sokoto. Don haka kai ma mun baka dama ka ce ka ƙaryata captainship na Dogon Dogo. Don haka shi ma Kwasilaye da shi da Dogon Dogo za su yi dambe. Don haka kaga kenan Dogon Dogo yana da dambe guda uku na naira 300,000.
To mai gida, kamar jiya mun sha kiraye-kiraye da saƙonni na cewa an sa damben Dogon Dogo da Sakwara na Shagon Abu jiya Juma'a kenan. E, an sa shi jiya Juma'a ranar sallah, amma mutane sun shigo sun ce ba su ga an yi damben ba, kuma suna tambaya wai to me matsaya ko kuma me ya faru?
Ai na yi bayani, shi Dogon Dogo kun san yana da sabon aure. Kuma mu nan Sokoto mun yi sallah jiya, su kuma yau suke sallah. Don haka ya je gida, yau za su yi sallah, kuma in an ƙare sallah yau zai baro gida. Don haka gobe Dogon Dogo zai yi dambe da shi da Sakwara insha Allah.
Gobe Lahadi kenan.
Gobe Lahadi.
To mai gida, akan tambayar da dan yi, na ga 'yan dambe suna da yawa, akwai Autan Mamman Masheki, sannan akwai Bahagon Umaru, duka yara ne masu zamani a wannan gidan, sannan akwai Autan Balangada. Su ma akwai wani shiri da aka musu a ci gaba da wannan wasan da ake yi?
Eh, kowa na faɗa maka cewa mutum tara na muka yi picking. Yanzu idan mun kare da Dogon Dogo. To dawo cikin Jino Ramadan, already cikin dambe yana da dambe ɗaya wanda ya da Dogon Dogo. To Jino Ramadan zai buga dambe da shi da Shagon Jango. Shi ma dambe ne nasu na naira 100,000. Wanda shi ma ba mu taɓa ganin shi ba, ba a taɓa yi ba, kuma 'yan kallo na da buƙatar damben, kuma su ma suna da buƙatar don su samu. Don haka Junior Ramadan shina da dambe da shi da Shagon Jango. Wanda yake shine damben shi na biyu. Damben shi na uku shine da shi da Manon Garkuwan Cindo. Ana damben an taɓa yi amma ba a yi nan Sokoto ba. Shi ma Manu ba kyalle ba ne ga dambe, shi ma madambaci ne. Don haka Jino Ramadan, kai ma kana da challenge na naira 300,000. Za ka yi dambe da Dogon Dogo na Gurmaɗa, za ka yi dambe da Manu Garkuwan Cindo na Gurmaɗa, za ka yi dambe da Shagon Jango na Gurmaɗa na naira 300,000. So akwai dambe tsakanin Autan Sanin Gidan Ɗan Kande wanda zai yi da shi da Bahagon Washa. Akwai dambe da Sanin Gidan Ɗan Kande, Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, wanda shi ma zai yi da shi da Manon Garkuwan Cindo. Su ma za su yi dambe na 200,000 insha Allah. In ka lura jiya ma an ɗan fara dambe da Washa, aka yi turmi ɗaya aka tashi, yau za su yi da turmin su biyu, duk wanda Allah ba nasara za mu ba shi kuɗi shi.
Sai shi kuma Sakwara.
Shi kuma Sakwara da ya zo yana da dambe da Dogon Dogo, yana da dambe da Ɗan Yalon Skido, sannan zai yi dambe da shi da Shagon Kosilaye.
Shagon Kosi.
Don haka kaga Kosilaye yana da dambe biyu. Damben shi na uku shine wanda zai yi da Garkuwan Kurma. Kaga zai yi da Dogon Dogo, zai yi da Sakwara, zai yi da Garkuwan Kurma. Shi ma mun ba shi 300,000 naira. To Garkuwan Kurma shi ma ba mu bar shi a baya ba. Shina da damben da zai yi da shi da Jino Ramadan. Shina da damben da zai yi da shi da Kosilaye. Sannan shina da dambe wanda zai yi da shi da Kaddarar Ɗan Bunza. Autan Sani ne ko Kaddara?
Autan Sani Gidan
Autan Sani Gidan Ɗan Kande, sorry. So wannan shi ma zai nashi dambe na 300,000. Abinda a brain behind this was, muna son waɗannan yara su unhwana. Muna son 'yan kallo garnamomin nan da ake wani, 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 wani. So mun yi ƙoƙari, mun zaƙulo, mun zauna, mun yi analysis, mun yi duk abin da za a yi, mun hidda abu cewa duk damben da ba a yi ba, wanda wani ɗan kallo ka yi imagining ba a yi mishi ba, za a yi mishi cikin wannan kwana 3 insha Allah.
Na'am, to shi kara Autan Ɗan Bunza, kamar yadda ke bayani ko da yaushe, shi ma yana ga cikin waɗanda Suka daɗe wannan gidan suna ba da gudunmawarsu. Shin shi ma an tsara mai wani dambe?
Tsara mishi. Dama ai yana da dambe da Manu, kamar yadda ni maka bayani. Zai dambe da Shagon Umaru, kamar yadda ni maka bayani, sannan zai dambe da Jango. Waɗannan su ne dambe ne shi ma guda uku waɗanda zai yi, domin shi ma mutane na ganin shi zaki da komi a nan. Don haka shi ma zai yi wannan.
To mai gida, daga ƙarshe wani saƙo ne zaka tura wa 'yan kallon jihar Sokoto, musamman Guramaɗa, Jamus da Arewa?
To, ina son su sani cewa dukkan kowa ya ce zai baka riga, to ka dibi ta wayan shi. Su sani cewa muna ƙoƙari, ko aso ko ka aso, Sokoto State babu inda aka dambe a Najeriya kamar yanzu. Babu inda muke da 'yan dambe kamar nan. Kuma su sani banza fa ba ta tsaye da waɗanga 'yan dambe. Idan babu kyautatawa, babu a ba su haƙƙinsu, ba su jin daɗi, ba za su zo nan su taru ba.
To mai girma, mu ji ka taɓo magana Autan Mamman ba.
Masheƙi shi na Yanzu haka na kira mai Jiya ya fafata wasa.
yana wannan gida. Jiya ya fafata wasa.
Shi ma zai yi dambe da na Aisha. Yanzu haka na kira mai a Gantsari, na kira mai 'yan dambe uku waɗanda za su zo su yi dambe da shi. Shi Masheƙi kowa ya san shi, shi ma an san shi, ya san su. Abin da ya sa kun ga har yanzu bai dambe, majority waɗanda muka tunanin suna dambe da shi ba su dambe da shi. Amma kowa ya ga irin tashin hankalin da an kai jiya da shi da ɗan Yalo Skido. To na Aisha zai dambe da shi, Shagon a Gantsare zai dambe da shi, Bahago Mai Takwasara zai dambe da shi. A duk a wannan gidan, insha Allah.
Akwai ɗaya Skido wanda shi ma yana da na ji an samu dambe ɗaya ne kamar da Sakwara. Kuma na ga shi ma yana daga cikin waɗanda tuntuni sun daɗe cikin gidan.
Ai, zai dambe da shi ɗan Yalon Skido, zai dambe da shi da na Aisha. Ɗan Yalon Skido zai dambe da Garkon Kurma. Waɗannan su ne damben da mun ka sami shi.
Da Sakwara yau za a yi.
Yau za su buga da shi da Sakwara insha Allah. Yau za a yi, don ina nan da na haɗa su, na ji ɓaci-ɓacen da an kai, na ga ɗunguje-ɗungujen da an kai tun wurin ba da kuɗin abinci. Kowa ya yi ma wani goli. Don haka ni ko in za a dambe ina farin cikin in ga kowa ya nuna bai son wani, kowa ya fi ƙarfin wani. To kaga shi zai giving back cewa idan an ka je wasan za a yi don a burge 'yan kallo.
A to wayannan kamar duk layin manya ne, kamar akwai layin zan ce matsakaita, ba ƙananan yara ba, matsakaita, wanda kamar misali zan ba da kamar misalin su irin Bahagon Shagon Shago ɗin nan da sauransu.
Ba for now ba su ne priority mu ba. Saboda wannan barka da sallah ne.
Na'am na'am.
Duk wanda kaka gani an matsakaici ko wanda a ɗan dambe, wanda duk ya kamata mu taimaka da wanda ke son waya mun sai mishi, wanda mun kai mun ba da kuɗin da na gaya muku, ni yanzu ni ba ni son dambe ba tare da na yi janga ba. Duk ɗan damben da ya ansa suna ne ɗan dambe wanda ni fahimci jama'a na so, wallahi sai na ba shi haƙƙin shi. Biya ni kai complete ma kafin lokaci shi. Kuma ina liaising da ciyamomi na Gurmaɗa, ciyaman na Arewa da ciyaman na Kudu. Su nike ba kuɗi su ba yaransu don kada a koma a ce an hana musu. Su kira na a nan shine 'yan kallo su ba mu goyon baya. Su sani duk Najeriya mu are the best referee. Duk Najeriya mu ne at the best, don Sokoto ita ce al'ada. Amma yanzu mu mun tashi da jami'a, ba jami'a muke ba, mu yanzu mun koma nursery. Mu 'yan nursery school ne. Babu koma jayayya da jami'a, mu ba jami'a muke ba. Sannan duk Najeriya su sani su ɗaya adda shugaban ƙasa. A nan muke da shugaban ƙasa na dambe. Don haka every quality, every appearance, every tactics da ya kamata a yi na dambe mu muna da shi. Muna ƙoƙari don mu burge ku. Ku shiga YouTube ko ina ku diba ku gani akwai inda adda irin mu. Ina jin daɗi yadda mutanen wurare da dama ka kira na suna appreciating abin da muke. Ku kuma da muke wa, you need to understand us. Wannan rafali da kuke gani duk Najeriya babu irin shi. Idan baka san ka'ida ba, in an yi abu, in an tashi ka je ka tambaye shi, me yasa ka yi haka, ko kuma me dalilin ka na haka? Ni na ma shirya seminar ko kuma na shirya discussion na awa ɗaya wanda zai zo da zanna da duk masu bishin a Sokoto don shi ma mutane bayani don su san menene a ka'idar dambe, me ya kamata a yi gidan dambe, me ya kamata a yi. So ku ba mu goyon baya don jin daɗin ku, muna yi ne don jin daɗin ku. Abubuwan da a bayan mu suna da yawa amma ba ku iya ganewa. Ƙoƙarin da muke yi ba ku iya ganewa.
Don haka, don Allah, duk decision wanda kun ka ga mun yi, kai ɗan kallo bai kamata kai challenging integrity na mu ba. Bai kamata kai ɗan kallo ka shigo cikin hili ba ka ce don me an kai kaza, ko meye dalilin kaza, ko wane kisa ne, ko wane ba kisa ba ne. Idan an yi abu baka gani ba, ka je ka diba YouTube. Kuma ina jin daɗi kun fara fahimtar mu, kun fara gane abin da ake ciki. Don yanzu duk ɗan damben da kun ka hirgita ya tahiya ta nuna ya samu.
Sosai.
Idan rafalin ga na kawo rafali na ɗaya an ce ba a so, na kawo na biyu an ce ba a so, na ka ni yanzu bakin ciki na zo a ce duk Sokoto mun kasa samu wanda ya iya rafali na dambe. To in ma bai sha'awa shi zo shi koya mishi mana. Abin ga abin kuɗi ne, biya ake yi. Akwai prestige, akwai ɗaukaka a ciki. Ana zuwa festival, ana competitions. Yanzu gashi ma sallah ta wuce, za mu fara competition all the states. So it's good a ta yi da kai, we are paid. Yadda ka sana biyan rafalin ƙwallo, haka kai ma za a biya ka. Yadda ka san rafalin ƙwallo yana da ɗaukaka, kai ma in kai adalci. Yanzu ba gashi daga Kano ya zo ba. Duk da sallah mun hana shi ta yi saboda muna kyautata mishi. Ga jimashi nan, mun hana shi zuwa gida. In babu kyautatawa ba za su zauna tare da mu ba. So muna iyaka ƙoƙarin mu, kuma ku ba mu goyon baya. Wannan dambe da za a yi muku na kwana 3, damben barka da sallah ne. Duk mai son ya ga dambe to a Najeriya to ya zo Sokoto. Babu wani wuri inda za a yi maka dambe a burge ka, ga 'yan damben, ga damben, ga kuɗin, ga iyawa, ga al'ada kamar nan jihar Sokoto. Amma dai mu yanzu ku sani Sokoto ta koma nazari na dambe, insha Allah.
To, mun gode ciyaman, Allah saka da alheri.